Mu dace. Saboda haka Annabi Sulaiman, idan kun lura, ya rasa dawakansa ko, sannan kuma yanzu ya yi burin sannan ya ko bai samu ba. A yanzu da ina guda 70, ina fata an gane da kyau. Allah ya fasakkarna lahu riha, sai muka hore masa iska badal wakili canjin dawakan nan nashi, Allah ce zabaha wanda ya yanka su ibtigha'i mardatina, dan neman yardan mu. Arriha, muka hore masa iska ta jiri amrihi, iskan nan tana tafiya da umarnin Annabi Sulaiman rukha'an, tana tafiya a natse a hankali, ba take tafiya ba ta bula musu kura ba. Ina fata ruha tana tafiya ne a natse iskan kanta. Haifu asaba ai haisu arada kenan, duk inda yake so ta je kuma can za ta ci, inda yake so ta kai shi ne za ta kai shi. A gane da kyau. A Ubangiji subhanahu ta'ala a wata aya cewa wani Sulaiman riha, ko an hore ma Annabi Sulaiman iska, guduwa shahrun wa rawaha shahr. Idan zai tafiyar safe, tafiyar wata guda take, sannan kuma idan zai dawo, shi ma zai dawo tafiyar wata guda yake, tafiyar wata guda take iskar, saboda tsarin sauri. Duk inda yake so ta kai shi, ta ɗauke da safe za ta kai shi, kowane lokaci yake buƙata. Ina fata an gane. Bayan wannan hore masa iska da aka yi, wasan ba lahu ayyul qitr, ana ce sai muka hore masa kuma ayyul qitr, wato asalin ƙarfi, bakin ƙarfi, ya zama yana tasarrufi na juya shi yayi silken yaƙi, duk abin da zai da ƙarfi an hore mishi. Sannan kuma cikin mulkin da Allah ya bashi, wa minal jinni, daga cikin aljanu kuma, man ya'malu bayna yadayhi, akwai wanda yake aiki a gaba gare shi, bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Saboda haka sai ya zama mulki Annabi Sulaimana shi ba wai ya tsaya akan mutane ba, tunda wannan addu'a dai sai Allah ya haɗa da aljanu, har da tsuntsaye, har da dabbobi duka. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka sai ce yake cewa man yazig minhum, duk wanda ya karkace daga umarnin da muka bashi, nuzikihu min azabi sa'ir, za mu ɗanɗana mishi azaba mai tsanani. Ina fata an fahimta da kyau. Da haka Annabi Sulaimana kaga aljanu suna aiki, ga mutane, ga tsuntsaye, ga dabbobi, kaga Allah bashi wannan mulkin. Da haka bai sake ba wani irin wannan daman ba bayan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yazigh minhum an amrina nuzikihu min azabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha. Su wannan aljanu suna aikata duk abin da Sulaiman yake so su yi, sun yi. Min mahariba, gina masallatai, wa tamasila, da mutum mutumi, wa jifanin kal jawabi, da kuma akusai, akusa, ma'ana kwanuka na abinci da ƙasar teku, inda ƙasar afiya da suke ƙato su sassaƙa a jejjera saboda cin abinci. Wa qudurir rasiyat, sannan kuma akwai manyan manyan tukwane, tukwane da sai an sa tsarin ake hawa sannan a tuka abinci. Kaga mutum zai iya wannan tukunya? Ai mutum bai iya. To sai aljanun nan su suke mai wannan aiki. Saboda haka Allah ce i'malu ala Dauda shukura, zaka ku kuma ku yi aiki irin aikin yaran Annabi Dauda. Menene aikin yaran Annabi Dauda? Shine godiya akan ni'imar Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka cikin irin baiwa da irin wannan mulki da Allah madaukakin sarki ba Sulaiman, cikin ƴan fara shakwai tsuntsaye. Sannan muke da kissa da ke cikin suratul Saba, a suratul Qasas ko Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin abin da ya faru Sulaimana akan gadon Barkisa. Huda huda ne zo masa da labari. Ya duba, an zo an ce shi huda huda wani tsuntsu ne da Allah mashi wata ni'ima. Shi kuma in dai lokacin sallah yi, Annabi Sulaiman na cikin tafiya, to ba ruwa. Shi duk inda ake buƙatar ruwa shine zai je sa kai, da duk inda ya sa kai haka ya ce tsaka, to na akwai ruwa kenan. Sai ta ga ruwa. Saboda haka shi ana so wannan tafiya da kayan aiki shi ne gaba ɗaya. Saboda haka shi kaga bai da matsala. Yanzu ne za a tono ruwa a sallah a wuce. In ka sake zuwa wani wuri kuma lokacin sallah yi, alwala ne zai nuna. Annabi sai mana sai duba kai sai ya ga huda huda. Sai sha mali la ara huda huda. Me yasa ne ban ga huda huda ba? An kai ne da ibn kuma cikin wanda suka gudu ne ba zai mun da'a ba. Ya je ya tafi ba izini. Annabi sai mana sai ya fusace ce lau aziban lahu azaban shadidan. Zan azabtar da shi azabtarwa mai tsanani, aw la azbahan lahu, ko kuma in yanka shi kawai a huta. Tsuntsu ne. Aw la ya'tini bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mun da wata hujja bayyananniya na dalilin tafiyar sa ba izini. To sanar abin da dawo. Lalle ya gane cewa an gane cewa ba shi, kuma inda za a gane mulkin ya kai, ya za a yi duk wannan adadin tsuntsaye da dabbobi da aljanu da mutane sun tsuka ɗaya, amma da su ba na garwa shi. Mulki ya kai ko bai kai ba? Saboda haka yana zuwa can ba da ɗaya sai ga shi ya zo.
Yana zuwa kuma kasa ba sai zauna ba da nisa ba, bai matsa kusa ba. Tun da sai yayi a sai ne. Ya zuwa sai kawo uzuri, sai ce ne wa qala, sai ce ahattu bima lam tuhit bi, ni na riga na je na samu ilimin da baka da shi. Wa ji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga birnin Saba naki, na zo maka da wani labari mai yaqini, labarin yaqini zo maka da shi. Amma ga yadda labarin yake: inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mata ce take mulkin su, ba namiji ba su, wata mata ce take mulkin su. Wa utiyat min kulli shay, an ba ta komai na mulki, an ba ta komai min kulli shay. Amma wanda ba ni mamaki ma, wallahi arshun azim, tana da wani gado mai girman bala'i, wani katon gado da shi wanda ba ka yi shi kai. Wannan labari sai da ke hankalin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Sai ce mai to kuma ba wannan ne ba matsalan ba ya kai annabin Allah Sulaiman. Wajadtuha wa qaumaha ya'buduna a yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta ita da mutanen ta yasjuduna lishamsi, ranar suke bauta ma ba Allah ba. Duk wannan ni'ima da mulki da Allah ya ba ta kuma wata rana suke. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shi ya ƙawata musu ayyukan su, saddum an sabili hum la yahtadun, ya kange su daga bin hanyar Allah, su ba shiriyu ba ne. Shi ne sai Annabi Sulaiman ya ce wannan bayani naka sanan do za mu duba mu gani a sadaqata an kunta min al-kadhibin. Za mu bincika mu duba mu gani wannan magana da ka faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya kai kake girgiya ba, ko ka bari da kare kanka. Sai ce mai to ga takarda, sai ya rubuta wasiƙa, sai ce mai ya rubuta wasiƙar, sai ce mai izhab bi kitabi hada, je kada wannan takardar nawa, wasiƙar nawa, ba i ilaihim, ka jefa musu, sun mata walla an, sannan ka koma gefe ka ga wata an za su dawo ko ma za su ga wata an za su ba da. Shike na ka bashi takarda ɗauka sai zuwa mulki ina ga Annabi Sulaiman kaga ita nan an za ka dan leƙen asiri, ina ce na ƙoƙarin yake amfani da su, shi tsuntsu ne zai je leƙo asiri ne kawo ga labari. Aka ba shi takarda kuma ya ɗauki takarda kuma ya tafi. Ka duba kawai ka ɗauka yanzu ga tsuntsun ya kashe ya tafi. Yana zuwa sai ya jefa mata takarda. Ga security, ga jami'an tsaro, ga sojojin ƙasa, ga na sama, ga na ruwa, ga custom, ga immigration, ga 'yan sanda, ga kowa. Amma kuma ga takarda ta faɗo a sama da sai lokacin da aka kawo. Tana ganin wannan takarda, abin da ke cikin takardar shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Shi ne abin da ke cikin takardar. Wannan takarda da sunan Allah, innahu min Sulaimana, da gurin Annabi Sulaiman take, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yanda babu yake, zan fara rubuta wannan takarda da sunan Allah wanda yake mai rahama ko mai jin kai. Kar ku min girman kai, mu ga ku kawo kanku kuna musulmi. Mulki, mulki. Da nan take ta tara yan majalisu, hakan ta tashi ta tara yan majalisu, to zai yi wa malau wato fi amri, ku ba ni fatawa kuma ku ba ni shawara. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni. Kun san cewa ba bana zartar da hukunci sai na shawarce ku. Kun san ɗabi'ata haka ta haka nake. Kun ga wannan ya gwada muku ta ga mulki ba ai sai ba. Duk wanda kaga ya zo mulki kawai shi kadai na gaban gadi yake kawai ya zartar, ko abin zai mutane daɗi ko ba zai musu daɗi ba, ko ya yi ne ko bai yi amfani ko uwa ko kenan, wannan sai ya yi dama a ƙarshen mulkin sa. Mace ce mun ta ce musu ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni, ban kasance ina zartar da hukunci ba in yanke wani al'amari sai kun shaida, kun tabbatar, kun ba ni shawara. Sai an fara kuma ha na ulu quwwati wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki, mun ya ɗan bala'i ne wajen yaƙi, mun yi tanaji, mun shirya, saboda haka kawai ki zartar da hukunci. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, irin waɗannan masu mulki idan suka shigo alƙarya sai sun ɓata ta, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, duk wani mai daraja sai sun mai shi kaskantacce. Kun gane kai hankalin ta? Wa kazalika yaf'alu, ta ce haka suke, haka suke. To sai ta shirya, ta ce to amma bari mu wani shiri, wa inni mursilatun ilayhi, Ni ne aikawa ne zuwa gare su bi hadiya, zan aika musu da kyauta. Idan sun karɓi kyautar, za mu iya yaƙi da su. A wata hikima. Amma idan ba su karɓi wannan kyautar ba, za mu iya yaƙi da su ba. Saboda haka fa naziratun bima yarji'u mursalun, za mu duba mu ga meye ƴan saƙon da muka aika ne za su dawo da shi. Shi kuma al'ummar da yana jin yana ji faɗa liƙa asiri. Duk wannan ba da suke yana ji. Ina fata an gane tsuntsu saboda mulki da Allah wa Annabi Sulaiman. Shikenan sai ta zo kur sai zai ga Annabi Sulaiman, ai kaji halin da ake ciki. Saboda haka yanzu gashi nan za ta turo da dakarai da za su. A shikenan suna kan hanyar su ta za ta dawo, sai Annabi Sulaiman ya sa aljanu nan take su je tun daga bakin shi hanyar shigowa gurin a shimfiɗa gwalagwalan zinari da azurfa har zuwa farin shi. Yanzu yanzu. Mulki a yanzu kai da baka misali biliyan 10 ka je kai wani, sai ka je kafin ka kai sai ka je ka ga kuɗin kawai su ne titin da za ka shiga gari.
Zai a daga can wata an bashi na ɗan Najeriya sai je ya ga ko style a
Eh. Ko dollars ɗin a su ne kawai ake fatawa, su ne titi shiga gari. Shi kenan, amma da suka ƙarfin hali tun da aikensu aka yi dole sun kai, suka kai wannan sako. Falan ma ja a Sulaimana, yayin da suka zo gurin Annabi Sulaimana suka kai mishi wannan hadiya, wannan kyauta, sai a tumiduna ni binari, ni za ku yi da dukiya, ni za ku yi da dukiya? Wa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya abin da Allah ya ba ku alheri. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, bal a'a, ku dama da irin wannan kyautar kuke alfahari, da irin wannan kuke takama dama. Irji ilayhim, ku koma ku zo ku nuna su kyautar su. Ku ga musu falam na'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha azlatan wa hum sagiruna. Za mu zo musu da wata runduna mai bala'in ƙarfi, idan mu zo kuma za mu fitar da su, za mu kawo su nan ko da ƙarfin bala'i ba za su iya. Ba su tinkara wannan la qibala lahum biha, ba za su iya tinkara wannan rundunan ba. Wa lanukhrijannahum minha azilla, za mu fitar da su a cikin gari cikin kaskanci. Kaga magana ta zo. To ina masu cewa na hannu ko sun wala ba su shahidi. Eh? To shi yasa duk mutum da Allah ya shugabanci sai zama mai kaifin tunani. Kada ka lura da maganar waɗanda suke gaban ka ko da yaushe. Galibi waɗanda suke gaban mai mulki ba sa iya biya mai gaskiya. Mafi yawa ba su iya biya mai gaskiya. Idan kuma ya zo zai yi alheri ba su taimake shi ba. Kuma idan ya zo zai yi kuskure ba su gyara mai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan Allah madaukakin sarki ya mutum shugabanci, to Allah na bashi mashawarta ɓangare biyu. Ɓangaren farko, in suna hannun damar shi, suna umartar shi da alkhairi, ina fata an gane. Idan ya yi kuraje alkhairi su taimake shi, su ƙarfafa mai gwiwa. Idan ya manta kuma su tuna mishi kai alkhairi kaza baka cika, mutane wuri kaza kamata a yi musu kaza. Ina fata an gane. To kun ga na alkhairi kenan. In ya manta su tuna mishi, in ya kuma tuna zai yi su taimake shi ya aiwatar. Sai kuma ɓangare biyu na mashawarta, za a ba shi miyagun mashawarta a ɗaya ɓangaren. Su kuma idan ya yi ƙurari alheri su danne shi, sana shi. Suka fara kai in iska ba su zaɓe ka ba, ba su zaɓe ka ba, jiba ba su ɗaya mutane kan bai. Ina fatan gane, ba su zaɓe ka ba, su yi ba wallahi. Kada ka yi wallahi tun da ba su yi ba wala musu komai ba. Ya manta cewa su ba suna ƙarƙashin kulawar shi ne, Allah zai tambaye shi haƙƙin su. Sai shahadu ai su ba su yi ba kai wallahi ba su yi wallahi ba za a musu ba. Idan kuma ya manta da wani alƙawari ko wani abu da yake so a yi a aiwatar da muhimmanci ba su tuna mishi ba. To idan Allah na son shugaban da alkhairi, sai Allah ya karkatar da shi wajen wa'incin masu umartar shi da alkhairi, masu kuma hana shi da mummuna. In ya manta alkhairi su tuna mishi, idan kuma yin kurje su taimake shi. Za ka har Sulaimana yanzu gashi masu wato ƴan jakadun Bilkisa sun koma wajenta da labari. Suna zuwa to ta ce to ya kamata mu shirye shi mu shi wannan kanmu kai kanmu mu kai kanmu kawai. Magana ta gaskiya kenan, mu kai kanmu wannan magana ba za fara da shi ba, za fara da shi ba. Shikenan sun kama hanyar suna tahowa, shi kuma ƙasar da ya kai wannan sai wannan labarin to sun faka kama hanya za su kawo kansu.